Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Sarƙa, wanda marubuciya Zainab Idris Makawa ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Mama Al'amin. Gwaggo tana fat ɗina na sauke su a can. Don abin da ake a gabansu bai dace ba ko don cikin nan da halin da baiwar Allah nan take ciki bai kamata a yi mata yadda yaya yake nufi ba. Kada ka manta jininka fa ta biyo nan, bata san kowa a garin nan ba bayan shi. Don Allah yau idan abin da ta haifa ya girma ta bashi labarin abin da aka yi mata, ran shi ba zai yi daɗi ba. Kamar fa korar kare ake shirin mata a gidan nan fa, alhalin da auren ɗanka a kanta. Shiru kowa ya aure lokacin da mamu take magana. Maimuna, me ke kanki kike son jefa kanki da abin da bai shafe ki ba a gidan nan? Ya shafe ni yaya, tunda ya shafi jininka kamar ni ma ya shafe ni ne yau. Duk abin da mutum baya son a wa nasa wata rana ba zai so shi ga ɗan uwan shi ba. Ahmad da ke gefe yana kallon rikicin gidan mai kama da sarƙa mai rikicin gangan. Ya ce Alhaji gaskiya Hajiya take faɗi. Matar nan fa, ɗanmu fa matar nan ta biyo. Yau ashe ita ma tana cikin ahalinka kenan. Dan idan wani abu zai same ta a garin nan kamar ya samu kowa na tare da kai ne ai. Sani, wai kanka ɗaya kuwa? Idan hankali ya ɓace ko rai ya ɓaci, hankali fa ke nemo shi. Maimuna, ki riƙe ta a wurinki wannan umarni na ne. Tana faɗin haka ta juya rai ɓace ta bar gurin. Kallon inda muke muna kuka yayi kamar zai yi magana sai kuma ya juya ya wuce fat ɗin shi. Ya bar mu a wurin tsugunne muna kuka. Kafin kallon mu mamu tai tana faɗin ku tashi ku je ku shirya wannan kayan don Allah. Ta wuce zuwa wurin baƙinta. Daga Hajiya Jummai har yaranta a wurin muka bar su a sandare suna mamakin abubuwan da ke faruwa. Matar da yanzu suke magana a kanta ta zame musu bango yau. Har mamu ta kai ƙofa ta jiyo ta ƙara komawa wurinsu ta ce don Allah Hajiya ki ja yaran nan ku bar wurin nan kada mutane su kai ga fahimtar halin da ake ciki a gidan nan. Ku yi haƙuri da halin Alhaji har da girma a cikin al'amarin shi. Yanzu sai haƙuri da tsoho. Ku shiga daga ciki, wannan tsayawar bai da amfani a nan. Kamar umarnin da suke jira Habib ya karɓi troller hannun yayan nasu ya nufi fat ɗinsu da kayan. Hajiya Jummai ta ɗaga ƙafarta da ƙyar ta juya zuwa fat ɗinta. Yana shiga ya ce mama zan wuce. Ta ce ina kuma za ka yanzu a wannan halin? Ya ce zan ɗan fita in dawo akwai abin da zan yi yanzu. Ta ce samu wuri ka zauna ba inda za ka yanzu sai ka wuce idan ka fita ai yarinyar ba za ta ji daɗi ba. Aliyu ya ce ki bar shi ya fita tunda Daddy ya rufe idon shi ya ce baya son ta zauna mai a gida. Me za ta zauna yi kuma? Ku ba ku san komai ba. Maganar Maimuna da ta faɗa ko da a munafunci ta yi shi gaskiya ta faɗa. Barin yarinyar nan gidan nan yanzu ba zai haifar mana da ɗa mai ido ba a gurinka. Nan gaba sai ta ga kamar an ƙyamace ta ne hakan. Habib da ke shigowa ya kalli yayan nasu da ke tsaye ya dafa kushin ya ce yau na san ko wace ce Hajiya Maryam a gidan nan. Matar nan ita fa ta nuna ma Daddy inda Mary ta shiga da yake tambaya. Na gani ni ma, Aliyu ya faɗa a sanyaye ya ce ni na daɗe da karantar matar nan. Dan yaranta ma idan kun lura ai ba su ba Daddy haƙuri ba kamar yadda 'yar wurin Maimuna ta yi. Dan ita ce ta sare mai jiki da kalaman da ta haɗa shi da shi. Ya sa jikin Daddy ya yi sanyi. Hajiya da ke jin su ta ce wannan ai neman gindin zama ne kawai har uwar duk abin da take ba don Allah take yin shi ba. Nafisa da ke raƙume da Salma ta carab ta ce a'a mama ba wannan ba. Dubi fuskar Anti Salma wallahi yau ba don a ruwa ba da sai kin je kin kwaso Anti Salma a school. Dan taro 'yan ajinsu suka yi mata ita ɗaya su Ikilima na kallo ba su shiga ba. Amma ni ma sai da na ga ana damba da a ruwa na shiga aka yi da ni. Abin da ya ba su dariya kenan dukkaninsu a falon banda Umar da uwar. Dan shi murmushi ya kawai dan jin abin da ƙanwar shi ta faɗa ita kuma Hajiya haushi ta ji har cikin ranta. Ta kalli Salma ta ce amma an yi ‘yar kawai yanzu me wannan ‘yar ƙwailar za ta shigar miki faɗa a wurin nan. Kafin uwar ta rufe baki Nafisa ta ce mama ba ki ga yadda take ɗaga ƙattai ba ne tana kaiwa ƙasa ba wallahi ƙarfi gare ta sosai kamar mai aljanu. Rufe min baki da maganar takaici kun bani kunya wallahi kun ba da ni. Salma Salma dai bata ce komai ba, sai turo bakin da ta yi gaba kawai tana ɗan magana ciki-ciki. Aliyu ya ce, Salma, ya aka yi hakan ya faru kuma? Ta ce, yaya, wallahi ba zan iya da su ba ne, sun tarar min ni ɗaya. Zuwan Aruwa ne ma na samu ƙarfin faɗa ni ma kada na ji kunya. Daidai lokacin na shigo falon da sallama na gaida su ina faɗin Mamu ta ce wai ya Umar ya zo, baƙuwar shi tana kiran shi. Ina faɗi na juya dan zani ne da ƙaton hijab a jikina kawai a lokacin. Na tuɓe uniform kenan zan yi wanka. Mamu ta kira ni ta aike ni. Har na juya na ji muryar Aliyu na faɗin, ke Aruwa, ashe ke shago ce a wurin dambe? An ce yau kin kada mata a fage ko? Ɗan dariyar gefen fuska ne kawai na fita a daidai lokacin uwar ke faɗin, kada ka soma cewa za ka yi wasa da wannan 'yar. Na faɗa muku. Mama, yanzu ai ya zama dole tunda tana shirin zama matar ɗan uwanmu. Yaya za mu yi da ikon Allah? Ta ce, ka dai ji na faɗa ma, kada ka kawo min maganar banza a nan. Ina shiga suna zaune sun wani shashshare ƙafa a falon namu. Mamu tana gefen dining ɗinmu tana zuba wa yara abinci. Na shigo ina faɗin, Mamu na faɗa mai. Har na wuce na ji ɗayar mai ciki tana faɗin, beauty sister, what is your name? Na ɗan jiyo na ce mata Fatima, a taƙaice zan wuce. Ta ce a cikin Turanci ya aka yi na fi mijinta kyau. Tana miƙo min hannu wai mu gaisa. Kallon inda mamu take na ɗanyi na ga ta kaɗa min kai don yana daga cikin huɗubar da take min kan kada in yarda in haɗa jiki ko da mace ‘yar uwata ce. Ba ta yarda da hakan ba gare ni. Hannun na miƙa mata ta ɗan kama. Ta kama yaba halitta ta, ni dai duk a tsarge nake da matar dan ba su kwanta min a rai ba a yadda na ga shigarsu, sai na ji ƙyamarsa a raina. Duk sai na matsu da ta ɗauke hannunta a nawa, na ce ni ma a cikin Turanci ina son in yi wanka ne. Sai da ta ɗan yi murmushi kafin ta sake ni tana faɗin hakan na da kyau. Na shiga na ji mamu na faɗin idan na fito in same su a fat ɗin Amma. In bar baƙin su huta a nan. Na ɗan ɗauki lokaci na fito da shirin zuwa Islamiyya, daga can na nufo falo ina sauri. Sai dai abin da na samu a falon ya ban mamaki. Dan a maƙale na same shi tsaye yana shafa cikin da ke jikinta. Wanda ni sai a lokacin ma na kula da mai ciki ce matar. Yi ne kamar ban gansu ba zan shige sai matar ta yi magana tana faɗin wannan sister ɗin ta fi ka kyau sosai. How comes? Na ɗauka a gidanku ba wanda ya kai ki kyau ai. Ya yi ɗan murmushin da bai kai ciki ba ya ce Mary kenan. Ta ce kada ka damu, ina son ka hakan ka yi min fiye da ita. Ta faɗa tana dariya tana rungumo shi a jikinta. Ni dai na fice da sauri kar ƙafata har ƙafata yana harɗewa wurin sauri. Ina faɗa da mamu a raina da ta bar su suka shigo mata shiyya suna iskanci haka. Dan ban taɓa ganin mace da namiji a haka ba sai a fim ɗin Turai idan muna kallo. A fat ɗin Amma na same su suna magana, ina shigowa take faɗin kin ɗauko abincin. Na zauna ina ɓata rai na ce mamu, wa'innan mutanen suna nan fara da wannan yayan su Salma ɗin da kika ce in kira musu. Yana ciki suna miki iskanci fa a falo. Iskanci 'yar nan, mutum da matar shi kike kira musu iskanci? Kallon mamaki nake wa Amma da ke magana na ce Amma, wannan arniyar ce matarsa? Gashin gata da wani gashin doki da wani ɗan siket ta sa a jikinta fa. Na faɗa cikin mamaki. Amma ta ce sai ki koyi zama da su. Don hakan ɗabi'arsu yake. Ke dai kada ki koyi halin nasaran nan da na gani yau a gidan nan. Na ce da sauri Amma, a nan za su zauna tare da mu a wurin mamuna? Na tambaya ina kallon ta, ta ce min yanzu ake sanar da ni, abin duk ya ɗaure min kai. Salamar Umar ne a ƙofar falo suna bayan shi, wani haushi na ji dan na ɗauki abinci kenan zan ci suka shigo ɗakin. Yana gaba suna bayan shi. Ya samu wuri ya zauna yana nuna musu wuri a gefen da mamu take zaune. Da sauri ta kalli mamu. Sai na ga ta ɗan miƙe tana faɗin ku zauna ga wuri. Nan ta koma gefen Amma ta zauna, ya ce Amma, ga Mary nan na kawo ta ta gaida ki da kaina. Amma ta ce mhm. Na ga Mari sai dai ba haka aka so ba, wai ƙanin miji ya fi miji kyau. Amma za ki fara ko? Yanzu kuma me ta miki? Ya faɗa yana dariya ya ce, Hajiya Maimuna, wannan ita ce Mary matata, ita ma 'yar nan ƙasar ce sai dai ba a nan aka haife ta ba. Hakan ya sa ba ta jin Hausa. Ya kalli Mary a cikin kulawa da so da ƙauna yana gabatar mata da su Mamu da Amma da matsayinsu gare shi. Ya miƙe yana faɗin zan kai ta ta gaida mama sai mu wuce inda zan sauke su. Don wannan ne zuwanta na farko Kano. To, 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 wani wurin za ka kai su su sauka ko? Ai hakan yana da kyau don ta fi sakewa a can. Ga ta da juna biyu ga tafiya da suka sha a hanya. Ta faɗa tana dariyar yaƙi a fuskarta wanda bai kai ciki ba, da gani ƙaƙaro shi take kawai a zauna lafiya. Mamu ta ce abincin da na ba su na san ba su ci ba. Ya ce no kada ki damu. Na gode. Yana miƙewa ya ce na gode da kulawarki gare mu sosai. Mamu ta ce ai hakan yi wa kai ne. Baƙinka ai nawa ne Umar sai dai idan baka ɗauka hakan ba. Shi dai bai yi magana ba ya kalli arnan nasa ya ce su tashi su je gun momin shi su gaisa. Suna fita Amma ta ce wai da ranka ka sha kallo a duniya. Wannan me ya gani a wurin wannan mai kama da icen? Dariya muka kwashe da shi a falon. Mamu ta ce Gwaggo kin san gubar wani zumar wani. Shi abin da ya mishi ne ya zaɓa wa kansa. Amma ta taɓe baki tana faɗin a hakan kamar an yi wa ice kwalliya. Mace ba wani fasali in banda abin maza. Me ya gani a nan har yake fuskantar wannan tashin hankalin? Sai dai haƙuri tunda ya riga da ya yi yanzu Allah dai ya sa ta gane ya yi jihadi. Amma ta wani kallon Mamu ta ce ki bari don Allah ‘yar nan. A hakan kin ga ruwan musulunta a gurin nan? Mace za ta zo gidan surukanta da wannan matsiyatan shigar na banza? Sun samu Hajiya Jummai ba yabo ba fallasa ta karɓe su sun gaisa tare da mata ya gida. Duk a cikin harshen Turanci suke magana da ita. Ta ji daɗin samun 'yan gidan suna jin harshen ta hakan ya nuna mata su ɗin wayayyu ne ba jahilai ba. A yadda ta yi tsammanin samun su. Da haka take ganin komai zai zo mata da sauƙi sai dai daɗin su ne ba ta fahimci faɗan da ta ga yana yi ba ɗazu ɗin. Hotel ya kai su inda yake ya ƙara kama ɗaki ɗaya don aminiyarta Linda da ta rako ta ta sauka a ciki shi kuma suka zauna ɗayan ɗakin da yake ɗin. Sai dai ranar da za a tona a ga abin da ke ran shi, da mutum zai yi mamakin wayayyar da yake yi a lokacin don ban yi farin cikin zuwan Mary ɗin Najeriya ba. Don duk plan ɗin shi Mary ta rusa mishi shi. So ya so ko za ta biyo shi nan sai ya kammala abubuwan da ya sa a gaban shi da bai faɗa wa kowa ba har lokacin. Don mamaki yake son ba kowa nasa sai ga ta ta zo saura ƙiris ya rage mai ga abin da yake haɗawa sai ga ta ta faɗo musu katsam. Don shi mutum ne mai zurfin ciki. Mutum baya iya gane cikinsa ko inda ya dosa. Ga shi rashin maganar shi ya yi yawa, hakan ya ƙara mai zurfin cikin nasa. Yau Asabar, ba ma shiga school tun da na dawo Islamiyya. Na yi wanka na dawo falonmu na kwanta saman doguwar kujera, inda ɗan ƙannena suke kallon cartoon don sun saba da kallon shi sosai. Tun ba na sha'awa har yanzu ina ɗan bin su nima. Ban san sun fita ba, sun bi Mamu part ɗin Amma inda take kwashe ma Amma kai. Takan mata kitso huɗu a kai duk sati biyu. Shi ke gaba tana bayan shi. Umar da tun daga nesa ya hango ni kwance a kyakkyawar sura ƙafata suna waje a bayyane sun fito daga ƙasan siket ɗin da ke jikina na atamfa. Subhanallahi ya ambata a zuciyar shi yana saurin kawar da idon shi inda nake kwance. Na shagala da kallon cartoon ɗin ana guje-guje da yaƙi saboda gaba ɗaya sharabata duk a waje yake. Tamkar ban taɓa. A hankali ya ƙarasa shigowa cikin falon yana mai ƙara sallama ta yadda zan iya jin su. Da sauri na ɗago kai sai lokacin na lura da yaran duka sun fita a falon. Shigowa suka yi yana nuna mata wurin zama tare da tambaya ta ina Maimuna take. Haushin tambayar na ji sai nake ganin ya yi rashin kunya wa uwata ko ɗan saya sunan babu zai ce wani Maimuna haka gatsau da shi. Ina ƙoƙarin tashi ba tare da na ba shi amsa ba, illa ɗaure fuska da na yi a lokacin. Ban kalle su ba don shigar da ta yi yau ma dai siket ne da riga iya cinya sai baƙin coat ɗin mata da ta ɗora saman farar rigar ciki.
Ya ƙara maimaitawa na ce ina Maimuna. Ya ƙara maimaitawa na ce ina Maimuna. Na turo baki gaba na ce ta fita. Na ji ya furzo da iska daga bakin shi. Ya sake kallo na ya ce ke biki iya gaisuwa ba ne hala. Ba yanzu kuka shigo ba? Kana tambaya ta mama ta, yaushe zan gaishe ka haka nan? Kuma ka kalle ni kamar haka nan kuma. Ya kalle ni kamar zai yi magana, sai kuma ya fasa, ya juya wurin matar tasa yana faɗin ta zauna, zai shiga ciki ya ɗan fito sai su je gun maman shi. Haka ya juya ya fita ya bar ni da arniyar zaune tana wani faman tattara bujanta don zama da kyau.
To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.